Ango na magana nake yi. Magana nake yi fa na.
Akwai zan sami kofin ruwa da Allah.
Za ka samu.
Rahila, wai me ke damun ki ne?
Ne kuma.
Sai ka ci wanda nake miki magana da wani yaran ba wanda kike ganewa ba. Ce miki nai ba. Kofin ruwa nake da buƙata. Kuma kin tashi kin je kin zundumo min ruwa a roba. Ya haka? Me yasa mutum ba zai dinga aiki da hankalinsa ba ne? Ai amfanin hankali aiki da shi. Me zai sa ga abin da nace kuma kawai sai ki je ki gaban kanki? Ya kamata mutane su dinga tsaya inda aka umarce su. A shari'a ma cewa aka yi wai kifa inda amrihi, mutum ya tsaya inda aka umarce shi. Ha? Kamata a cikin tambaye ni, shin menene abin da na fi buƙata? Wataƙila ma kofin nan shi kawai nake da buƙata zallansa, babu ruwa a ciki. Ya kamata ki sani, kofi nake so da ruwa a ciki ko a'a kofi zalla. Amma kin tashi kin je kin ɗauko min roba. A saboda kawai gashi ina mu'amaloli na sai na tsaya na ɓare kan buta ta ruwa. Sannan na ɗaga kai sama kamar na roƙon ruwa ina ta tutulawa in je in ƙware. Ban saba ba. Abu ne fa da kika sani. Ruwa ni a kofin gilashi nake shan sa. Kuma ki sai ki zo ki min wannan katobarar. Me yasa ba za ki ringa tana ba ne ki ringa yin abubuwa da hankalin ki dan Allah? Ni fa bana son irin wannan.
To ba tun ɗazu nake taimaka magana ba kuma.
Shikenan sai in bar abin da nake ko? Saboda kawai kin zo kin zauna, dole in na zauna a gida sai na zauna ni da ke na yi ta maganganu, ba zan yi wani uzurin na ba. Me kike so kuma ki gaya min ba abin da kika gaya min tun baya? To kin ga in ruwan ki da Allah karɓi.
Bari to in buɗe maka.
Ba na so, bashi bashi shi da Allah.
Wannan me yake nufi? Ni na ga rayuwa. Kuma gurin wata zai tafi ne ni ban sani ba. Wallahi na ga rayuwa. Salamu alaikum. Manya manya. To sai dai ka yi haƙuri fa, kar ka ga na daɗe. Na tsaya kaga ɗauko maka abin da muke sha kenan. Ka san mutumin da ya saba da shan ruwan roba da kofin gilashi, ba lallai ne ka kawo mishi wannan ruwan ya sha ba.
Haba Rahila. Wannan ai wani al'amari ne da ya kamata a ce a gode miki kuma a yaba miki.
Allah ko?
Ai daidai ruwa ruwa ne ko?
Haka ne.
Ca nake wannan abu ne da ya kamata ma in tafi ina kuwa a kansa, na buƙaci ruwa. Ai girmama na aka mutunta ni. Na zo gidanku ina da buƙatar ruwa. Aka shiga aka ce akwai, kuma aka je aka ɗauko aka kama. Ai abin alfahari na ne. Da wani sabo na da shan ruwan roba, da wani sabo na da shan ruwa a kofin gilashi. Amma dai duk ruwa sunansa ruwa. Kuma gashi kin kama. Saboda haka kada wani abu ya dame ki. Kin kawo ruwa na kuma gode. Da haka zan sha shi.
Shikenan.
Duk ruwa sunansa ruwa. Yanzu abu ɗaya nake jira a yi min izini in sha ruwan nan.
Ah, bismillah.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
To, sha A hankali mana, kar ka ƙware.
Alhamdulillah, masha Allah.
Gaskiya ne.
Kai.
Gaskiya.
Kin san wani abu? Ina jin kishirwa fa.
Ai na ga alama.
Wato Rahila, bana jin na taɓa shan ruwa mai daɗin wannan.
Anya ba santi kake ba kuwa?
To inda in na sha in faɗa mana in dai nake sha.
To haka ne.
Ni nake sa shi a jikina kuma ni na sha wannan.
Eh.
Ashe duk ruwan roban ma dai suna ya tara. To wannan daɗinsa da na ji gaskiya na ji ban sha ruwa mai daɗin wannan ba. Kin san wani abu da nake tunani? Ba dan nisa ba. Da idan an yi bikin namu da ke da wannan ruwan shi za a riƙa sha a gidanmu.
Ko?
Kure kuwa. Allah ya sa mu dace.
Gaskiya ne. Amin, amin.
Na gode ƙwarai da gaske.
Amin.
Assalamu alaikum. To ya kike? A'a, idan Allah kake samu damuwa. Yanzu fa nake ta ƙoƙarin samun fito in zo wurinki. A'a, to ai ni ko ina ma kike ai zuwa zan yi. To menene? A'a, to menene? Ai mu bayan ku ne. A'a, yo namiji fa bawan mata ne. In dai ni dai a bani dama. Yau ɗaya dai in samu in wuni ina ganin ki. Kin ga babu abin da zai gaji da ni. A'a, to menene? Yanzu zan fito insha Allah. Yanzu nan zan fito. To ba laifi. To sai kin gani. Ga matsala sai na shigo. To ga nan tahowa. Ga nan tahowa. Babu ji. Me haka? Ni fa bana son shirme. Ya haka? Wannan irin tsari ne da Allah da Annabi. Wa kira ila me ki da miki ne? Kin zo wani shan kunu ke kina tona hadare, kina wani hun. Kin ga yanda kike kuwa? Da kin ga yanda yake da biki wannan abun ba. Gwaran baki shawara, shi mutum in yana so ya zauna lafiya idan wannan shaye-shayen kunun. In mutum yana ɓata rai ba kyau yake ba. Kin yi wani iri da ke. Wai me haka? Har magana kina ringi ma kai sai ka ce namijin tururuwa. Ke ba yarinya garama ba. Kina ta wani jicin abun nan. Gaskiya ki wa kanki faɗa, ni ba na son irin wannan tsarin gaskiya. Ba na jin daɗi. In baki a ciki kawai sai ki tashi ki biyo nan gurin kuma ki zo ki riƙa min shirme. Wato mabibiya ta yake kenan ko? A baiwar Allah. Da Allah a san abin da ya kamata a yi, ki dinga sanin ya kamata. Ni akan shayi. Rahila. Rahila. Ne mamaki. Me yasa ki fushi haka? Bisa al'ada, in dai ina wurinki, nakan ga bakinki kamar ya yage saboda fara'a da walwala da murna da nishaɗi. Amma yau ga na tsaye, kan ki fito ma sai da kika daɗe kuma ga cikin zuma na ga sai faman kunci kike. Me faru?
Amma dai ka san duk abin da zai sani fushi a kanka ne dai ko?
To, a kaina kuma? Me wani abu ne miki da har ya bata miki rai ko kuwa? Ni dai ban san a rabuwata da ke akwai wani abu da na miki wanda har zai iya fusata ki, yasa ki fushi haka ba.
Wani ne ya zo ya kawo min suka a kanka. Kuma kai ka sani in dai a kanka ne raina sai ya matuƙar ɓaci.
To ki haƙuri. Amma zan so ki saki jikinki ki warware. Sai dai kawai da a ce na san wannan bawan Allah wanda ya ɓata miki ran nan. To da ina mai tabbatar miki da cewa zan iya zuwa in masa godiya an ta kama ma in masa kyauta.
Ban gane ba.
Kwarai kuwa.
Raina ya ɓaci a kawo suka ka a gurina ka ce wai kai masa godiya?
To ai ya taimake ni. Saboda a sanadinsa na san abubuwa guda biyu wanda ba dan haka ba da ba zan san su ba.
Kamar me?
Kin ga dai na ɗaya. Dalilin wannan al'amari ya sa na gane tsananin ƙaunar da kike min wadda ta sanya har idan an faɗi magana a kaina ta suka ko kwaɓatanci har ranki yake ɓaci. To kin ga wannan ya bani nutsuwa, na san wane ne ni a cikin zuciyarki ko ba haka ba. Abu na biyu kuma, a sanadin wannan ɓata miki ran da ya kika zo guri na kina fushi, na ga wani abu da ban taɓa saninsa ba a tare da ke.
Ban taɓa sanin cewa idan kin fushi kina yin kyau haka ba sai a yanzu.
Ni wallahi har ka sa ni dariya ban yi niyya ba.
Ai wato da a ce in mutum ya fushi na duba madubi da ya gane haka, amma yanda na ga kin yi kyan nan haba saboda fushin nan da kika yi. Ai ba dan fushi ba abin so ba ne da ban ki kare rayuwar mu da ni da ke kina cikin fushi ba, amma dai ba zan so haka ba. Eh, in kin yi fara amma kina matuƙar kyau, amma dai wannan kalar ta fushin nan zan so koya dan jefi jefi riƙa dan ganin sa.
Gaskiya ban yi zaton za ka sa ni dariya ba.
To alhamdulillah ala zalika, ina buƙata ta kenan in walwala kin saki ki fara, kuma dai koya dai zan dan dinga sa shi, zan nemo kowa shi dinga dan saki fushin nan koya kaɗan. Wayyo Allah, wayyo kyau. In kika yi hakan kyan nan ƙara fitowa yake, ina jin daɗin sa.
Assalamu alaikum.
Assalamu.
Zan zubo maka shi.
Ina zuwa. Ki matsala ta da ke kenan, kamar ba kya ganewa. Mutum yana wani abun kuma kina miƙo masa wani abu. In kin miƙo min ya zan yi da shi yanzu? Ki bari man gama nan, ba ni nace ki kawo ba.
Me ya faru?
Karbi.
Ka ce in zubo ma shayi.
Karbi dai.
Ka fasa sha?
Rahila.
Na?
Wai dan Allah yau ke me yake da miki ne? Kina da muguwar matsala ba. Haba. Mutum a ji shi baya ganewa. Ya za ki kawo min shayi baki kirin da shi? Daga na ce ina buƙatar shayi kuma sai ki kawo min shi haka? Cidin cidin.
Haba, haba, Yusuf. Yanzu saboda Allah da Annabi, me kake so in maka wai ni in fita ne? Haba. Yau ka saba shan baƙin shayi a cikin gidan nan? Yau ka saba shan baƙin shayi a cikin gidan nan? Haba Yusuf.
Gaskiya ne. Wato kin sai na gaya miki? Bayan kin san ina da larura za ki ɗauko min wannan shayin ki bani shikenan salon sha matsala ta zo ta afku ba abin da ya dame ki baki da asara. Madara ce bana siya? Wato kin gwammace ke idan na fita ke ki bulbula a baki ki sha. Ni kuma da kuɗi na ba zan sha abin da nake so ba. Sai ne miki gwari gwari. Mutum ba zai riƙa fahimta al'amura ba. Ke wace iri ce kine ne dan Allah da Annabi? Gaskiya ni kawai zan jure irin wannan tsarin nake ba. Ba na jin daɗin irin yadda yake min abun nan. Ga yanda na ce, na yi na ce akan shayi kuma kawai sai ki ɗauko wannan sai ki zo ki ga min shi haka. To gaskiya kamata ki kiyaye. Kuma ne magana saboda wulakanci da rashin kunya kina gaya min wani wai yau na saba ga makareci ko wato ne miki ƙarya. To ki shiga taitayinki. Ki san da kike magana. Bari mu fita. Shana ki. Da shi kika iya. Ai madara ba siya ne ba na yi ba. Na sai madara na kawo gidana. Amma ban isa in sha ta ba sai dai ke ki sha ko na fita ko? Ki ta shan madara ni na fita na sha waje.
Ha. Ha. Ni dai na ga rayuwa. Ban san me zan yi wa mutumin nan ba in fita daga gurin. Hai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kamar su ta ango mai daɗin tuwo. Haka aka yi. Allah ji gan man shehu aka ce Rahila ice Rabila aka ce Rahila.
A'a, bai iya faɗan sunan ba ne?
Eh bana ai sunan naki ne kin san na daban ne. To na ga shayin dai gashi na gan shi dan baki iri na. Kin san da kuma ni ban saba shan shayi ba madara ba.
Ai wannan shayin da na haɗa maka na musamman ne.
To
Kai dai ka sha bakin ka ya je maka.
wato akwai wasu al'amura na ban mamaki.
Eh.
Wato da abin da na ce a yi da wanda ban ce a yi ba duk sai abin da dai dan in ji daɗi.
Ai wannan idan ka sha shi yana da amfani a jikin mutum.
Wannan shine karo na farko da zan sha bakin shayi ba na shan sa. Amma tun da ke kika kawo zan sha shi ban sanya al'amarin nan zai kasance ba. Eh?
Yanzu dai ka fara sha ka ji bakin.
Ka ji daga baki.
Haka aka yi?
Ƙwarai kuwa.
Bismillah.
Ai na san za ka ji daɗin sa.
Wannan shayi ne kuwa?
Shayi ne.
A'a.
Ai in gaya maka don faranta maka na haɗa wannan shayi. Kuma wannan shayin ya fi inganci sosai a jikin ɗan adam.
Anya ko ba bakin shayi zan koma sha ba? To ai ni da nake shan shayi mai madara ashe ni cuta ta ake. Ko kuma a'a wanda suke dafa shayin da nake sha ne ba su iya ba. In dai haka bakin shayi yake ko ai ni shi zan riƙa kurɓa ko da yaushe.
To ai ba kowa ne ya iya wannan haɗin ba.
Kai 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 kai.
Ai ba kowa ba ne. Kuma ni ka san in dai akan ka ne zan ta ƙarƙare ko ma menene in maka don faranta maka.
Allahu akbar. Rahila, anya ko ba daga Sudan kika zo ba? Aka yi min ya burin burin aka ce ta mace ta ƙasar Hausa. Anya Rahila ba Balarabiya bace ke? Kai.
Balarabiya ce ni a wurin ka mana.
Allahu akbar kabira. Masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. A'a.
To auren soyayya ba na ƙiyayya ba, ina son ka fa.
Gaskiya ne, a ni na shaida haka, don haka dole in kurbe shayin nan.
To kana so na.
Hello, Balaraba.
Ina jin ka.
Na fa taho. Na taho kin ga tun ɗazu wani gosulo na da shi a hanya, irin gurin ya cinkushe haka, to shi yasa ban samu na ƙaraso ba. Yanzu zan ƙaraso insha Allah.
Ni na tafi.
Subhanallah. To ai da sai ki kira ni ki gaya min kice kin bar gidan.
Haba Yusuf. Tun yaushe nake jiran ka baka zo ba. Zan tsaya ta jiran ka ne na ɓata lokaci? To ni gaskiya na tafi.
Yanzu to kina ina?
Kai, ina gidan antina.
Oh. To ai abin da za a yi, ki mun kwatance sai in taho gidan ita yayar taki kawai. In ya so kin ga sai mu dan tattauna a nan ko? Kin ga daga nan ma ina ga yan uwa ni ma ai zumunci da ni. Ta fara sani na, ni ina fatan dai labari na ya je gurin ta tun kafin ma in zo din.
Kai Yusuf, ka bari kawai idan na fito za mu yi waya. Saboda ka san za mu tattauna da 'yar uwata. Tun auren ta fa ban zo gidan nan ba. Kuma kaga zan iya ɓata lokaci. Ka bari kawai in na fito na kira ka a waya. Duk inda kake sai mu haɗu.
To Balaraba, ni ma ai na gidan ne, da kin bari dai na zo din.
Haba Yusuf, da Hausa fa nake maka magana ba da Turanci ko Larabci ba fa. Na ce ka bari sai na fito ko?
Ba ni fa da inda zan je yau, ko ina ba za ni ba, yau ba ranar aiki ba ce. Ba na zuwa ofis. Dama kawai na ware yau din ne saboda ke mu dan samu dai mu dan daɗe muna tare. Duk inda abin da ya kamata dai a yi dai dan a ƙara fahimtar juna.
Na ce maka ina gidan antina. A'a.
To yanzu ya zan yi kenan?
Na ji zan na kira ka.
Ala. Ai ni yanzu kin ga gaba ɗaya ban ma san me zan yi ba tukunna. Wani yanzu ina zan je ma tukunna.
Na ga kaman ba kya murna da zuwa na.
To na ga kina ta suburbuɗa waya, da wa ake waya wannan?
Wani mai naci ne ya dame ni anti.
Ke ƙanwata. Ko dai na ƙarfen ne.
Ya na ganki haka? Na zo na ga amarya kamshi yana tashi. Sai na ganki kamar a cikin damuwa. Me ke faruwa?
Ƙanwata, kin san rayuwa tana da bambanci kafin aure da bayan aure. Kin ga kuwa? Dole za ki ga yanayina ya canza.
To me yake faruwa ne anti? Gaba ɗaya ki ga yadda na kin zama wani iri gaba ki ɗaya. Ba dai kun fara samun matsala da shi ba.
Ke dai kawai ai sha'ani. Yanzu yawanci za ki gani kafin aure maza za su ta ririta mace. Amma da zarar ta shiga cikin gida shikenan sai komai ya canza. Ina miki addu'a Allah ya sa wanda za ki aura ya kula da ke har cikin gidanki, ba wai daga waje ba ne.
Gaskiya anti. To, gaskiya ni na fara fargaba fa, na tsorata.
Dole ne ai, amma dai addu'a ita ce makamin mumini. Sai mu ta addu'a. Barka da zuwa. Mu shiga daga ciki ko?
Anti, wannan magin ya isa haka?
Tambaye ki Balaraba. To ki duba wannan ƙatuwar roban nan mana, akwai samfur ɗin magunguna a ciki, sai ki duba ki ƙara. Balaraba! Zo, ana kiran ki a waya fa. Me ya faru? Me kike tsaki? Me ya faru?
Hello?
Assalamu alaikum. Balaraba, na ji shiru ne a yi shine sai na ce bari in ɗan sake kira in ji ko kin shiga wani uzurin kuma kin manta.
Gaskiya ni ban gama ba. Na ce maka ina gidan yayata. Na ce ma ina gidan yayata.
Balaraba, ya kamata ki duba lamarina a mun uzuri. Kin ga gaba ɗaya fa yau tunanina yana nan. Na ɗan abin nan yanzu kin ga na ma kasa, na rasa ma ina zan yi. Gaba ɗaya sai bulin bituwa nake a gari. Kin ga ofis ɗin ma in naje tun da dama an san yau ba ranar zuwa na bace, na san akwai ɗan matsala. Sai shine kin ga na ɗan samu na zagayo baya na zauna nake dai ɗan jira dai in ji kiran naki, to kuma da na ji shiru nace to bari in ɗan sake taɓo ki.
Ko sai na maka dalla-dalla ne? An yi auren ta fa bana nan. Kuma yanzu na dawo, a ce ba zan zo ba. Kuma a ce daga zuwa nan tashi na fita? Kaga ba zai yiwu ba.
Balaraba, ba na so ki fushi.
Na ga yau weekend, ya kamata a ce kana gida tare da iyalanka, amma ka ce mun za ka fito ka zo guri.
A'a, ai to ni ma ɗin ai ina zama a gida sosai, ina zama a gida to amma dai tunda da yau dai gashi dama na riga na ce irin da ke ɗin da nake son mu ɗan abin nan, ni ai mun kwatancen gidan yayar taki kawai. Ki mun kwatance sai in zo.
Gaskiya ba zai yi daga zuwa na a ce na fita ba. Yawwa, saboda na zo, ka san dole ɗan uwa akwai abin da su ɗan tattauna. To gaskiya zan iya ɓata lokaci. Dan ka tafi gida, idan na gama zan kira ka.
Ni na gwammace in zo in jira ki ma a ƙofar gida. Yau sai in jira ki in kin gama duk uzurin kin ga da kin fito sai mu ɗan tattauna a nan, in ya so daga baya sai mu zo sai mu wuce. Ko ba haka ba? Sai ba mai da ke gida. Da Allah a bani wannan dama. A bani daman nan gaba ɗaya yau na gama lissafin lalle zan ganki gashi yanzu ban saki a idona ba.
A daure in ban ganki biyu akwai matsala.
Shikenan, zan kira ka in na gama, in so sai ka zo gida ko minti 10 ma mu yi. Tunda ka nace mu gaisa ka tafi.
Zan jira. To shikenan, sai na ji. Ba komai. Zan ta bibiya. Insha Allah. Ni nake da riba. Idan Allah ya tabbatar, na san.
Me ya haɗa ku ne na ga kike ta masa
Wallahi wani naci ne gaba ɗaya makale mu. Haba.
Balaraba kenan. Amma na ga yadda ya damu da ke na masifar son ki. Ya kamata ki bashi kulawa.
To wa sani ko irin mijinki ne?
Ƙanwata ke. Ba na fata ki samu irin mijina. Kin gani? Duk da dai ina yi masa fatan Allah ya sa ya canja, ya gyara abubuwan da yake yi.
Gaskiya anti, ni har sun fara ban tsoro fa. Tun da muka yi wannan zancen da ke gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Wallahi ni na ma karaya kwata-kwata.
To ai sai addu'a, Balaraba.
Su nuna ma suna son ka a waje, sai ka shiga su ringa azabtar da kai, ka fito a ce ka cika biye-biye.
To ai kin san ba duk aka taru aka zama ɗaya ba ko?
Ko ba haka ba, shi yasa na ce mishi bari kawai in muka na gama abincin nan na ci. Sai na marwaya sai ya ƙaraso. Ko minti 10 ya zo muka yi muka gaisa ya gani hankalinsa ba zai kwanta ba. Amma ya min naci naci ina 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 ina.
A'a Balaraba, rufa min asiri.
Me ya faru?
Yanzu idan kika ce masa ya zo nan, mai gidan nan ya dawo, ya ga ƙato a ƙofar gidansa daman yaya. Ki duba fa ki ga halin da nake. Ya zo ya ga wani a waje. Ha! Ki dai bari dai inda yake zuwa ku haɗu, sai ki zo, sai ya zo ku haɗu.
Kenan ba matsala.
In kika koma gida sai ki kira shi ya zo. Amma nan dai kan sai ki caza min matsala.
Haka ne anti. Insha Allah ba damuwa. Zan kira shi. In ya so ko gida ne sai mu haɗu.
Shi ne. Yawwa.
Amma gaskiya abin nan bai kamata ba. Bai kamata ya yana miki wannan abun ba. Yaushe kuka yi auren kwata-kwata a ce kin fara samun matsala a cikin gidan nan? Sai ka ce ba auren soyayya ba?
Laraba.
Kai anti, gidan ta cika rami. Sai dai a ta addu'a. Allah ya zaɓa
To, sai addu'a. To ya zan yi? Dole in sa damuwa a raina. Ki duba fa ki gani auren soyayya ne. Abin da ka yi wa mutum na jin daɗi sai nuna maka ya gwale ka ba ka yi daidai ba, to ya raina zai kwanta kuwa?
Ci gaba da haƙuri, duk abin da kika yi lada za ki samu kar ki damu. Bari in je
To, shi kenan.